Assalamu alaikum warahmatullah. To, fassaran bayani na General Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali, shugaban Confederation namu na AES, da ya yi shi a lokacin cikon shekara 64 da kawa FAMa, Forces Armées Maliennes. Bayani mai mahimmanci. Tunda abu ne na biki na sojawa, sai ya faɗi abubuwa diba wanda sojawan Mali suka yi, na cewa yanzu sojawa na Mali gaba ɗaya, bayan da aka zo aka maida su yara, aka ƙasƙanta su, aka nuna musu ba su iya komi ba, suka koma yanzu sun dawo sun zama sojawa ne wanda acteur ne clé, sojawa ne masu mahimmanci a cikin region kinmu na Sahel a wurin tsaron ƙasar Mali. Ya ƙara yi ma duka maƙiyan Mali, ya ce na cikin gida da na waje, ya cewa yanzu Mali ta canza. Ba Mali ba ce wanda da ake bata umarni daga waje ko kuma wasu a zo su nuna kamar suna shawartanta cikin munahunci, su kuma ba shawara suke bada ba. Ya ce Mali yanzu ta zama ƙasa ce mai ɗaukan shawaranta da tahiyan da al'amuranta daga cikin gida. Cikin gyaran kuma harkan soji, ya yi magana na cewa sun canza tunanin sojawa nasu na Mali har cikin duka-duka école de guerre kinsu, école kinsu na Mali na sojawa, sun sake tsarin yadda suke koyawa, yadda suke entraîner sojawansu, a maida su sojawa ne masu himma da son ƙasa, masu himma da kare ƙasa, masu himma da kula da civil kinsu, masu himma da sanin amfanin ƙarhin sojawansu. Ba kamar da abu da 'yan siyasa mu za su riƙa nuna da cewa sojawan mu ba su iya ba, sai an kawo musu sojawan waje suna taimaka musu. Yanzu Assimi Goita ya ce su a Mali abin da suke shine na cewa su nuna ma sojawansu su ne za su iya yin komi tare da kansu. Banda kuma da suka canza tunani da yanayin karantar da sojawa, ya ce yanzu saye-sayen da suke duka sojawa, duka kayan aiki da suke saya, suna yin sayan kayan aiki ne na zamani wanda sojawansu in sun shiga daji da su zai zamanto da cewa suna aiki ne da bindigogi da bumabumai da motoci da na'urori na zamani wanda za su yi galaba a duka bisa wani mai neman ya kawo musu tarzoma. Ya ce cikin wannan 2025 har an fara gini, har an fara shirye-shirye a ɗora masana'o'i na yin kayan yaƙi a cikin Mali. Masana'o'in kayan yaƙi a cikin Mali wanda za a riƙa ɗora motoci na yaƙi. Kenan motoci ne za a riƙa kawo su a ciccire ko a riƙa kawo motorkinsu. Akwai wasu partie wanda a Mali ne za a riƙa sana'a su, amma motocin dai a Mali ne za a riƙa kammala su a ɗaɗɗarma su. Sannan zai zamanto a cikin Mali za a yi masana'o'i, za a riƙa yin kartushi da wasu bumabumai wanda za a riƙa yin su aiki a cikin tsaron ƙasa. Idan an yi masana'i na yin kayan yaƙi da ɗora motocin yaƙi da yin kartushi da wasu bumabumai a cikin Mali, kama an yi shi ne a Niger, kama an yi shi ne a Burkina. Tunda General Assimi Goita ya yi maganan cewa AES sun haɗa kawunan su sun zama soji guda don ya kare ƙasashen mu na AES kuma ya kare Sahel. A cikin maganan AES kuma da ya kama abu ma mai matuƙar muhimmanci kuma, ya ce da aka kawo AES, AES sai ta dawo da esprit na unité, esprit na haɗin kan ƙasashen Afirka, esprit na cewa yanzu akwai communauté wanda na mutane ne, communauté ne na people, na mutane, yana aiki don mutane, don amfanin mutane, don amfanin ƙasashe, ba don amfanin kawai shugabanni ba ko kuma wasu ƙasashen waje. Cikin ƙarhin AES shine bayan mun haɗa kawunan sojawanmu sun zama soji ɗaya, muka ƙara ƙarfi kuma ya zamanto duka wayannan ƙasashen guda uku, Burkina, Mali da Niger, suna dibawa ne su ga ya za su bunƙasa kansu tare, yaya za su kare kansu tare, ya za su yi diplomasiya tare, ya za su yaƙi duka wani abu wanda yake hana su ci gaba tare, da a tashi hannu ɗaya tare gaba ɗaya. Ba tare da mun jira ba daga waje wasu sun gaya mana me za mu yi. Dai magana AES, ya ƙara nuna cewa wannan AES ce ta mutane, kuma mun gani tabbacin haka ne, wannan AES ce ta mutane. Ya ƙara maganan kamar ma yadda kuka gani shi a rubuce a logo, un espace, un peuple, un destin. Hili guda namu, mutane guda namu, kuma tahiyan mu guda namu, ajalin mu guda wanda zan mu ci gaba tare. Sannan ya ƙara magana na cewa AES kenan bata gaba da kowa, kuma wai ba AES ba ce wanda zata ki mutane. AES ce wanda tana mu'amala da duka kowa da kowa a cikin Afirka da a cikin duniya. General Assimi Goita kuma ya ce AES tana shirye don ta ɗauki responsibility ta don ta kama ma ƙasashen Sahel da ƙasashen Afirka mu zamanto mun gina Afirka wanda take kare kanta, wanda take bunƙasa kanta da kanta.
Ba tare da wasu ba. Wannan bayani ne takaitacce a magana da General Assimi Goita ya yi, ya nuna mana na cewa shugabanninmu nan suna yin bayani ne, ba su wani kwanance-kwanance a yi wani gyaran discours irin na 'yan siyasa da muka saba. Mun gani General Tchiani da ya discours kin shi wata da ya wuce, mun gani sati 2 da suka wuce Ibrahim Traore da ya yi discours kin shi, mun gani jiya nan General Assimi Goita da ya discours. Abu ɗaya wanda za ku lura, ba su wani nisan tahiya su riƙa wani alkawali na banza na nesa. Kawai abun da yake faruwa, abun da suke yi, abun da tabbacin ɗan ƙasa ya kamata ya gane shine suke faɗi. Discours suke yi simple, su discours suke yi mai matuƙar muhimmanci, discours suke tsakaninsu na shugabanni masu ma 'yan ƙasa hidima. AES mu mai ƙarfi ce, AES mu zata tahi nesa insha Allah. Allah ya kama ma AES, Allah ya kama ma Afirka, Allah ya kama mana mu duka. Sai mu haɗu da ku a sauran labaru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.